Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma jigo a cikin ƙungiyar Izala, sannan kuma tsohon ministan sadarwa na ƙasar Najeriya, wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi fa ba zai taɓa butulcewa zawiyoyi da kuma tsangayu ba. Ko da yaushe ba zai gushe ba, zai ci gaba da ziyartar zawiyoyi da tsangayu, duba da yacce ya bayyana cewa zawiyoyi da tsangayu fa su ne nan ne asalinsa, a nan ne ya fara samun addinin musulunci, a nan ne ya kwankwaɗi karatun Alƙur'ani da sauran ilimummuka da yawa da ya yi a fannin addinin musulunci, inda ya bayyana wa duniya cewa nan ne yake alfahari da shi. Kuma kowa ya san cewa ana maganar zawiyoyi da tsangayu, magana ta ake matattarar inda 'yan ɗariƙa suke ɗaukar karatuttukansu na Alƙur'ani da sauran littattafai. Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya kasance ya taso a cikin tsangaya, inda za ku ji insha Allahu inda da bakinsa yake wannan bayani. Idan ba a manta ba, a shekara 1 zuwa 2 da ta wuce mun kawo muku bidiyon da Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi tattake tun daga ƙasar Najeriya har zuwa Senegal, cikin ɗaya daga cikin zawiyoyin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda ya ziyarci wata tsangaya wanda jikan Shehu Ibrahim yake riƙe da ita, har ya je ya zauna tare da ƙananan almajirai suka yi tilawa Alƙur'ani mai girma, inda insha Allahu za ku ji ya maimaita wannan da bakinsa. Wannan ya nuna cewa duk wanda ya san yacca malaman ɗariƙa suke ba da karatu a zawiyoyinsu, to in Allah ya yarda in dai zai nuna halacci, to duk inda ya je zai dawo, ba zai butulce musu ba, don a nan ne ake ɗiban madaran karatu. Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a bayaninsa ɗan takaitacce da ya yi ya nuna cewa karatun addinin musulunci lalle yana alfahari da karatun tsangaya, wanda kusan duk ilimin addinin musuluncinsa ya fi alfahari da wannan. Insha Allahu a yanzu haka ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka don jin tambayar da aka wa Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami akan rangadin da yake yawan yi tsangayoyi, a ji amsar da ya bayar. A yi sauraro lafiya.
A ƙarshe Prof, na ga kwanan nan kana ran gadi a tsangayu, me yake faruwa ne? Me yasa wani abu, wani shiri kake yi ne na daban da ake ganin ka a tsangayu daban-daban?
To in ka ce a yanzu na fara rangadi a tsangaya, to watakila baka bi ni ba sai kwanakin nan. In kana bi na shekara 2 da ya wuce, har wasu ƙasashe ina zuwa tsangayu. Ka je ka duba masalla hotuna na ko bidiyo a wata tsangaya har a Senegal, wasu yara da suke muryar Khalil Usali da har Senegal na je wajen su. So wannan kaga ba bakon abu bane. Shekara 1 da ta wuce ai na je har tsangaya. Idan ka je akwai makarantar Abubakar Sadiq da ke Yarwa Gana wajen Dr. Tahir Ibrahim, na je tsangayar na yi karatu tun shekara 1 da rabi. Yanzu na je ne. To in kuma wani shiri ne a rayuwa, to ai musulmi baya zama babu shiri dama. Kullum a cikin shiri muke. Muhimmin abu ne, ni daga tsangaya nake, kuma a tsangaya na yi karatu, kuma a tsangaya na gama, kuma ina alfahari da cewa tsangaya ne mafari na insha Allah ta'ala. Kuma za mu ci gaba da zuwa daga lokaci zuwa lokaci don mentoring wanda suke karatu a wurin da wayar musu da kai da kuma nuna musu yaya rayuwa take, kuma bayan tsangaya me ya dace su yi a rayuwa, in suna tsangaya me ya dace su yi. Waɗannan su ne irin abubuwa da ake yi insha Allah ta'ala.
Prof, madalla, Allah ya jagora, Allah ya saka
Amin ya rab, insha Allah ta'ala.
To ‘yan uwa, an ji yadda Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ba zai taɓa manta asalinsa ba, ba zai gushe ba yana ci gaba da ziyarar tsangayu da zawiyoyi na malamai ba. Kowa ya san cewa daga shekara 30 da ta sama da daga shekara 30 da ta wuce, duk wani wanda zai yi karatu a tsangaya ko zawiya to ya yi karatu ne a ƙarƙashin malaman ɗariƙa. Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ko a wajen wa'azuzzukansa yana kusa kullum yana alfahari da wannan, yana faɗan malamansa da yi karatu da su. Saboda haka ashe kenan malaman ɗariƙa suna ɗauke da ɗimbin ilimin Alƙur'ani mai girma Da kuma littattafai irin su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna cewa a nan ake yin karatun Alƙur'ani daga bango zuwa bango, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bango zuwa bango, ba kamar karatun jami'a ba da za a ga mutum ya ja sai dai a yi tsarin salabas. Idan mutum yana neman ya samu karatu daga bango zuwa bango, to wallahi ya ziyarci zawiyoyi da tsangayu da sorika, wato zaure kenan. A nan Allah ya yarda mutum zai samu karatu sosai. Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi karatu tun daga matakin firamare har zuwa jami'a, wanda a yanzu profesa ne, amma duk da wa'annan karatun da ya har zuwa matakin jami'a baya alfahari da wannan karatun nasa kamar yacce ya ɗau karatu a gaban malaman ɗariƙa. Wannan ya nuna cewa malaman ɗariƙa wallahi ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki ne, kuma mutane ne wa'anda suka tara ɗimbin ilimi. Za ka je ka samu malami a soro, ka buɗe littafi yana yi maka karatu, amma shi ba fa ya kallon karatun nan, komai ya haddace shi kamar kwamfuta. Ga littafi a gabanka ka buɗe kana karantawa, amma da ka yi kuskure a cikin littafin kai kana gani, amma malamin nan shi zai gyara maka ya ce dawo baya, anya abin nan da ka faɗa haka ne, ƙara karanto shi. Da ka karanto ba daidai ba zai ƙara karantowa, ba daidai ba zai gyara ma. Amma da zarar Allah ya kai idonka ka gane cewa ashe akwai kuskure ka gyara, zai ce to na'am, mu je gaba. To haka malamai, malaman zore, malaman tsangaya, malaman zawiyoyi suke. Saboda haka wallahi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi dabara. In dai mutum yana neman albarka, kada ya yadda tushensa. Wallahi tushen addinin Musulunci a Najeriya, mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, wallahi zawiyoyi ne da tsangayu da zaure-zaure da matattaran malaman ɗariƙa suke. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.